Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkin sa zuwa tashin kiyama. ‘Yan uwa musulmi, ‘yan kwanaki kaɗan suka rage mu samu kanmu insha Allahu a cikin wata mai albarka, wata mai daraja, watan Ramadan. Watan da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma wannan al'umma kyauta da shi don ya ɗaukaka darajarta, don ya samar mata wata dama da za ta samu kusanci zuwa gare shi, ta samu rahamarsa, ta samu gafararsa da afuwarsa. Watan da Allah subhanahu wata'ala yake buɗe ƙofofin aljanna duka a cikinsa, watan da Allah subhanahu wata'ala yake rufe ƙofofin wuta a cikin wannan wata ake ɗaɗɗaure manya-manyan shaiɗanu. Yi ƙoƙari ɗan uwa, wannan wata in ya zo ka ribace shi wajen ƙarin samun kusanci ga Allah subhanahu wata'ala da ayyukan ɗa'a ga Allah subhanahu wata'ala da gyara kyakkyawar alaƙarka da Ubangijinka da gujewa dukkan wani abin da zai jefa ka cikin hushin Ubangiji. Yi ƙoƙari ka gyara abin da ka ɓata a sauran kwanakin shekarunka. Yi ƙoƙari ka samu kyakkyawan kusanci da Ubangijinka, ka samu karɓuwa, ka samu garaɓasar da take cikin wannan wata. Babu shakka shaiɗan yana da tarihi da ɗaɗɗe tare da ɗan adam. Tun farkon halitta da Allah subhanahu wata'ala ya yi na ɗan adam na farko, Annabi Adamu alaihi salam, wannan gaba da ƙiyayya tsakanin ɗan adam da shaiɗan ta bayyana. A yayin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci annabi Adam, ya umarci mala'iku da su yi masa sujjada. A lokacin duka mala'iku suka ansa kiran Allah suka yi masa sujjada, sai Iblis, uban shaidanu, shine wanda ya ƙi ƙasa ƙasa ya ce ba zai yi masa sujjada ba, ya bijire wa umarnin Allah subhanahu wata'ala. Tun daga lokacin Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa annabi Adam alaihi salam cewa to ga maƙiyinka na gaske, inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Ga maƙiyinka kai da matarka, kada ku kuskura ku bari ya fitar da ku daga gidan aljanna sai ka wahala. Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa wannan al'umma duka cewa inna shaytana lakum aduwwun fastakhidhuhu aduwwa. Lalle shaydan fa maƙiyinku ne, don haka ku riƙe shi maƙiyi. Ba komai yake ba face yana kiran mutanansa da jama'arsa zuwa ga azabar wuta. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin cewa lokacin da ya ce wa mala'iku su yi sujjada ga Adamu, duka suka yi sujjada, illa Iblisa aba kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbih. Yana daga cikin aljannu, saboda haka sai ya bijire wa umarnin ubangijinsa. Allah ya ce afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu. Yanzu kwa riƙe shi da shi da zurriyarsa masoya ba ni ba, inji Allah, alhalin yana maƙiyinku ko alhalin suna maƙiyanku. Allah ce bi'sa lizzalimin badala. Tir da wannan musanye da azzalimai suka yi wa kansu, suka saki Allah suka riƙe shedan da jama'arsa da zurriyarsa. Wannan gaba da ta kullu tsakanin shedan da ɗan adam tun farkon halitta, a lokacin da shedan ya tsaya gaban Allah yayi ta rantsi-rantsi, yana ɗaukan alkawura gaban Allah cewa sai ya ga bayan ɗan adam. Duk ta inda zai fito wa ɗan adam sai ya fito masa domin ya ga ya karya shi, domin ya ga sun yi mutuwar kasku tare da shi. Ya ce fa bima aghwaytani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim. Ya Ubangiji, a dalilin batar da ni da kai sai na zaune musu hanya kama daidaiciya, na rufe musu hanyar kama daidaiciya, su kasa ganinta, su kasa binta.
Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Zan zo musu ta gabansu, ta bayansu, ta damansu, ta hagunsu. Zan zo musu ta ko'ina, ba za ka samu yawa yawancinsu suna masu godiya ba. Yayi rantsuwa gaban Allah ce, rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ard wa la ughwiyannahum ajma'in. Ya Allah, dalilin batar da ni da kai, lalle sai na ƙawata musu barna a bayan ƙasa, sannan kuma gaba ɗayan su na batar da su, in banda bayan ka zaɓaɓɓu. Haka shedan yayi ta yi wa Allah subhanahu wataala irin waɗannan alkawura a gabansa, Ubangiji ya bashi waɗannan damammakin. Tun daga nan kuma aka fara daga tsakanin ɗan adam da shedan. Shedan ba zai taɓa ƙale ɗan adam haka nan ba, zai yi ta biyo masa ta hanyoyi daban-daban, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya sifanta shedan da cewa ma'abocin hanyoyi ne daban-daban, ba hanya ɗaya ba. Ce wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Shi kada ku bi hanyoyin shaidan, lalle shi shaidan maki ne gare ku, mubinun kuma mai bayyana kiyayya. Saboda haka shaidan ba hanya ɗaya yake biyo wa ɗan adam ba, yakan biyo maka ta hanyar da yake ganin zai iya rubta ka a cikinta. Idan mutum mai wadata ne, to ta hanyar dukiyarsa zai batar da shi. Idan mutum malami ne, ta hanyar iliminsa zai batar da shi. Idan mutum mai gudun duniya ne, to ta hanyar gudun duniyar zai biyo masa. Idan mutum mai sarauta ne, to ta hanyar sarautarsa. Idan mai mulki ne, ta hanyar mulkinsa. Idan ƙaƙƙarfa ne, to ta hanyar ƙarfin da kake da shi zai biyo maka domin ya halaka ka. Zai biyo wata ɗan adam ta dukkan wata hanya da yake ganin ta nan zai fi samun sauƙin halakar da shi. Haka ya yi alkawari cewa ba zai ƙyale ɗan adam ba. Allah ya gaya mana inda yake rantsuwa cewa wala udillannahum wala amurannahum wala uwanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhana al'an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Yace wallahi sai na batar da su, wallahi sai na sa musu gurace gurace a zukatansu, sai na yi ta saƙa musu guri, burin da za su riƙa ci wanda kuma zai kai su ga halaka. Sa maka burin san duniya, san dukiya, san sarauta, ya sa maka burin san mulki. Duk abin da ya ga kana san shi to zai sa maka burace-buracensa a rai. Ta haka kuma zai yi ta janka zuwa ga hanyoyi iri-iri ya ga ya halaka ka. Wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhana al'an'am. Sai na umarce su sun riƙa yanka kunnuwan dabbobinsu, suna haramta abin da Allah ya halatta musu, sai kuma na sa su sun riƙa canza halittar Allah. Allah ya yi mutum baki, ya ga bakin da ya yi shi shi bai gode ba, bai yi masa ba, ya je ya nemi wasu hanyoyi na shaidan don a canza masa kalar jikinsa, canza masa fatar jikinsa. Ya ce hancinsa bai masa ba, a je ya yi masa sajiri, a canza masa zubin hancinsa. Duk wata halittar da Allah zai woshi da ita in ya ga bai mata ba, bata masa ba, to zai je ya ce a canza masa wannan. Wannan dai yana daga cikin hanyoyin canza halittar Allah. Fala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Don haka duk wanda zai bi shaidan to yayi asara, ya bi hanyar da ba za ta bille masa ba, ba za ta kai shi ga alkhairi ba. Shaidan yana da hanyoyi da dabaru iri-iri. Ya fito maka ta hanyar ka kafircewa Allah. In ya ga kana riƙe da musuluncinka ba za ka saki ba, sai ya dawo ya ce to ka riƙa yin bid'a. Sai ya ƙawata maka bid'a addinin Allah. In ya ga a nan ma ka tirje, ka ƙi bashi haɗin kai, ka ƙi yadda da bid'o'in da zai zo maka da su da sunan addini, to sai ya fito maka ta hanyar saɓan Allah, manya-manyan saɓan Allah, alkaba'ira. Idan nan gama nan ya ga nan ma ka cije, ya kasa cin nasara a kanka, To sai ya dawo ya dinga nuna maka saga'ir, ƙananan laifuka, babu wani abu, kai tai kai tai, ka ƙi tuba, don ya san in ka saba da saga'ira to za ka je ga kaba'iran ma. To ya ga nan ya kasa samun nasara, to sai biyo maka kuma ta inda zai sa ka ka riƙa yin ayyukan da suke mubahai ne, halal ne, amma ya sa ka ka riƙa yawaita su. Kullum kai ne sayan motoci saboda kana da wadata. In yau kai wannan ka ga ba ita kake so ba, gobe ma ka ji wata ta fito ka sake, wannan ta fito ka sake. Ba ka zama gida ɗaya ka yi shekara sai ka sake wani. Abinci kuwa za a kawo da shi har ma ya wuce iyaka, ka hana waɗanda suke da buƙata. Haka zai biyo maka ta abin da yake halal ne, amma ya sa ka ka zurfafa ka zarme a cikinsa. Ya san hanya ce da zai kai ka ga halaka. To haka zai yi ta biyo maka hanyoyi iri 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 iri. Idan ya ga nan bai yi nasara ba, to sai ya zo ya sa ka ka riƙa barin abin da yake alfadil, wanda ya fi daraja, ka koma ga wanda yake ƙasa da shi. Ka damu da sunnoni, amma kuma farilla kana wasa da ita. To haka shaidan yake biyo wa ɗan adam hanyoyi iri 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 iri, wanda duk yana daga cikin khutuwatish shaitan da Allah ya faɗa. Daga cikin irin khutuwatish shaitan da yake amfani da su wajen halaka ɗan adam, akwai jefa wutar fitina da gaba tsakanin musulmi da ɗan uwansa musulmi. Ba gaira ba dalili sai ya jefa wani mummunan zato da shakku a cikin zuciyarka game da ɗan uwanka musulmi. Ka riƙa masa mummunan zato, duk wani abin da ka gani tare da shi baka fahimta ba, ba za ka yi masa kyakkyawan zato ba, sai dai ka munana masa zato. Idan abin nan yana da fassara 10, 9 masu kyau, ɗaya ce mara kyau, to sai ka ɗau mara kyan, ka bar taran masu kyau. Wannan hanya ce daga cikin hanyoyin shaiɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shaiɗan ya fitar da rai cewa masu sallah a jazirar Larabawa za su sake komawa ga bautarsa. Wato bayan sun musulunta, sun gane tauhidi, ya fitar da ran ba za su koma ga shirka ba, amma kuma zai yi ta kai kawo wajen haɗa su faɗa. Wannan ya san yana da wannan damar. Shi yasa mummunan zato wata hanya ce ta shaiɗan da yake sanya rigingimu da fitintunu a tsakanin musulmi da ɗan uwansa musulmi. Hadisi ya tabbata wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana itikafi, matarsa Safiyatu bintu Huyay ta je ta ziyarce shi da daddare. Bayan sun gama hira ya fito zai rakota. Ya fito waje sai ga wasu mutane biyu daga cikin mutanen Madina sun zo gittawa. Da suka ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai suka ƙara sauri. Annabi ya ce ku dakata, ku dakata. Ya ce ba wata bace, Safiya ce ‘yar Huyai matata. Suka ce ya Rasulallah, a'udhu billahi, kai za mu yi wa mummunan zato? Ya ce da su ba haka ba ne, shaiɗan yana gudu a jikin ɗan adam magudanar jini. Na ji tsoron ya jefa muku wani abu a ranku ku halaka. Idan ya zanto ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai yi irin wannan tare da wasu daga cikin sahabbansa, ina kuma ga rayuwarmu ta yau da gobe. Da haka mutum ya ƙaurace wa ya guje wa gurin da zai jefa kansa cikin mummunan shubha, sannan shi kuma musulmi ya yi wa uwansa kyakkyawan zato. Munana zato ga ɗan uwanka musulmi hanya ce daga cikin hanyoyin shaiɗan. Shi yasa annabi ya ce shaiɗan yana gudu jikin ɗan adam a magudanar jininsa. Hakanan yana daga cikin hanyoyin shaiɗan ya sa maka shakka dangane da addininka. Ka riƙa shakkar abin da Allah subhanahu wataala ya saukar a littafinsa ko manzo ya zo da shi a sunnarsa. Ka riƙa ganin anya abin nan ma haka yake, duk da cewa gashi ya tabbata a Alƙur'ani ko a sunna ingantacciya. Ka riƙa baya-baya da harkar addini. Shaiɗan yana maka wasuwasi, yana ƙara maka shakka a cikinsa, musamman a wannan zamanin da maƙiya Allah suka fito ta hanyoyi daban-daban, musamman hanyoyin sadarwa na zamani, suke yaɗa maganganu waɗanda suke jefa musulmi cikin shakka game da addininsa. To babu shakka wannan hanya ce wawa kekiya mai haɗari Da shaiɗan yake ribatar ta domin halakar da musulmi. Haka nan daga cikin hanyoyin shaiɗan akwai sa ka ka riƙa jinkirta aikin alkhairi ko tuba. Aikin alkhairi ne kana da iko a kansa, amma ka ce bari sai an jima, sai gobe, sai sati mai zuwa, sai wata mai zuwa, sai shekara mai zuwa. Lokacinka yana ta tafiya, wanda kuma lokacin nan a cikinsa ne za ka yi guzurin lahirarka. A kowane lokaci mutuwa na iya samunka. Shedan ya dakatar da kai, ya hana ka aikin alkhairin da za ka iya yin sa yanzu. Ya ce ka bari sai gobe, ka bari sai jibi, ka bari sai wata mai zuwa. A haka a haka lokacinka yana ta tafiya, kana asarar wannan damar da kake da ita. Aiki ne na shaidan. Hakanan yana daga cikin aikin shaidan ya riƙa sa wanda yake mai laifi yana jinkirta tuba, ce zai tuba amma ba yanzu ba, zai tuba sai kaza, sai tuba, yana sa wa kansa wasu sharuɗa. In ya samu kaza shikenan ya daina, in ya tara kaza ya daina, in ya gina gida ya daina, in ya sayi mota ya daina. Yayi ta sa wasu sharuɗa, lokaci yana ta tafiya, wataƙila ma a cikin wannan jinkirin mutuwa ta zo ta same shi. Wannan yana daga cikin hanyoyin shaidan. Hanyoyin shaidan na da yawa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya tsawatar, wala tattabi'u khutuwatish shaitan, kada ku kuskura ku bi hanyoyin shaidan. Hanyoyin shaidan hanyoyi ne da dama wanda shaidan yayi wa Allah subhanahu wataala alkawari ba zai ƙyale dan adam haka nan ba, sai sun yi mutuwar kasku ranar da za a tashi ya gan shi shi da wannan dan adam tare da shi a cikin wutar jahannama. Allah ka kiyashe mu. Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mana ɗauki cikin al'amuranmu. Allah ya kiyaye mu sharrukan shaidan. Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana tsari daga gare shi. Ubangiji ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon kauce mata. Abubuwan da ke damun mu Allah subhanahu wataala ya iya mana su. Wahalhalu da ake fama da su da rashe-rashen abubuwan rayuwa, Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi. Allah ya yi mana ba dan halin mu ba. Mu yawaita tuba da istighfari zuwa ga Allah subhanahu wataala. Babu wata musiba da ta taba sauka ga wata al'umma face saboda zunubin su ne. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗa, ce babu wata musiba da ta samu face saboda abin da ɗan adam ne yake aiwata wa kansa. Don haka mu muke yi wa kanmu da kanmu, Allah ba azalimin kowa bace. Awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Haka Allah ya ce, ka gaya musu ku kuka jawo wa kanku. Mu koma ga Allah subhanahu wataala, mu tuba zuwa gare shi, mu miƙa hannayenmu zuwa gare shi, mu nemi yafiyarsa, mu nemi afuwarsa, mu nemi ya karɓe mu, yafe mana laifuffukanmu, mu tsaya da umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Kowanenmu sai ya riƙi wannan a matsayin wata aƙidarsa na umarni da kyakkyawan abu bakin gwargwadon abin da zai iya, ya hana mummuna iya iyawarsa. Da wannan ne za mu samu sauƙin al'amuran da muke ciki. Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kayabe mana abin da ya dame mu. Rashin zaman lafiya da muke fama da shi da sauran ƴan uwanmu musulmi a wasu ƙasashe, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana zaman lafiya, Allah ka ba mu abin da lafiya za ta ci. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.